Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na uku. Wani ma'aikacin gidan sarki ne ya zo wucewa a mashin, har ya tafi ya dawo ya murza idonsa, mamaki yake yi. Yarima ne tsaye a wajen nan? Ko tsoro baya yi? Gashi tsaye yana magana shi kaɗai tamkar mahaukaci. Ya jinjina kai. Nuratu ta waiga ta ga mutumin, take wani abu kamar harsashi ya fito daga idonta ya shiga jikinsa. Ya ji kamar shokin ya ɗan yiyar. Buɗe idon da ya yi mamaki ya kashe sa. Ganin ashe Yarima ba shi kaɗai ba ne. Ya ja mashin ɗinsa cike da al'ajabi ya wuce. Mu je ko? Nuratu ta ce. Yarima farin ciki ya lulluɓe sa, bai yi tunanin za ta yi saurin yarda haka ba. Ya ce, je ki faɗa su Abba, bari na je mota. Yana gama maganar ya yi gaba, ta haɗe hannuwanta a ƙirji, tana murmushi, cike da tsananin ƙaunarsa ta koma ciki, ta ɓace sai ga ta gaban Abbanta. Kin zo ki faɗa min za ki bi shi ko? To ki ba hankali, bil'adama ba abin yarda ba ne, sharrin na da yawa. Ta zumburi baki ta ce, ban da Yarima. Ta miƙe ta ɓace sai ga ta fito ta nufi motarsu. Daga can nesa Firdaus ce cikin mota da Mina ƙawarta, wadda gabaki ɗaya mamaki ne ya kashe ta. Ai nan suka zo jiya, amma ba su ga gidan ba, amma yanzu gashin sun zo ga gidan, ga kuma kucakar yarinyar ta fito za ta bi su. Tamkar zuciyarta za ta fasa ƙirjinta da fito take ji. Ta kalli Mina wadda ke tuƙin motar, idonta ko gani ba ta yi, ta ce, mu bi su, ba zan taɓa yarda ba, ba zan iya saka idona ina kallon abin da nake so yana son wata ba, watan ma kucaka mai siffar aljanu. Ta fashe da kuka. Mina kuwa da ƙyar ta ja ajiyar zuciya, ta bi motar cike da tunani kala-kala. Tafe suke cikin mota. Abokansa biyu ne gaban mota, Yarima da Nuratu ne zaune a bayan motar, ya kafe ta da ido. Ta gefen idonta take kallon sa, wani ƙayataccen murmushi ta saki ta juyo ta zuba masa manyan narkakkun idanuwanta waɗanda suke ɗaukar hankalinsa, musamman ƙwayar idonta wanda wajen baƙin wani kala ne, shi ba blue ba shi ba ruwan toka ba. Hafiz ke tuƙin motar yana satar kallon Nuratu, shi kansa yarinyar ta tafi da shi musamman surar jikinta. Nuratu na kallon sa lokacin da ya gyara madubin motar don ya riƙa kallon ta. Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin rufe fuskarta, ta haɗa kanta da cinyarta. Zuciyarta na harbawa da sauri-sauri, cikin zuciyarta na tsananin faɗuwar gaba ne kada Hafiz ya kalle ta ta madubi. Idan har ya kalle ta ta madubi, tabbas zai gano ita ɗin ba jinsin mutane ba ce. Idan ya gane hakan, za ta cutar da shi, kuma ita ba ta son ta cutar da kowa. Soyayya ce ta haɗa ta da Yarima, ba cutarwa ba. Ba ta fatan abin da zai sa ta cutar da wani jinsin da ba nata ba. Tana son ta rayu da Yarima, ta aure sa ba tare da ya gane ita ɗin ba jinsin mutum ba ce. Soyayyarsa ita ce ke ɗawainiya da ita. Raba ta da Yarima tamkar raba mutum da ruhinsa ne. Cikin sauri Yarima ya ɗora lallausan hannunsa a jikinta, wanda ya ji kamar shokin ya ja sa. Da sauri ya ɗauke hannun ya dafe kai, ya ja numfashi cike da sarauta, sai ya lumshe idanuwansa ya buɗe su akan Nuratu da ke takure gefensa kamar munafuka. Ya ce, I'm sorry no. Na taɓa ki ko? Ya durƙuso saitin kunnenta cikin muryarsa da ke narkar da zuciyarta ya ce, Nuratu, ya dai kika sunkuyo, me ya faru? Ko baki son bin wajen shaƙatawa ne? Kunya kike ji? Ya jero mata waɗannan tambayoyin yana kafe ta da manyan idanuwansa masu matuƙar ɗaukin hankali. Haɗe da shafa lallausan gashin da ke kwance a gefen fuskarsa, wanda ya ƙawata fuskar tashi ya fi fito da doguwar fuskarsa. Girgiza kai ta yi can ƙasa ta ce, ba na son kallon madubi ne. Idona na yi min ciwo idan na kalla. Na gaya Hafiz ya juyo da madubi seti na. Ta yi maganar tana wasa da yatsun hannunta kuma a shagwaɓe da wata irin siga mai matuƙar ɗaukan hankali. Da sauri Hafiz ya juyo ya kalli Kabir da ke gefensa, suka haɗa ido, suka yi murmushi. Hafiz ya shafa kansa. A fusace Yarima ya sa hannu da kansa ya gyara madubin ba tare da ya san ya yi hakan ba. Don duk maganar da Nuratu za ta yi masa tamkar umarni ne take bashi, haka yake ji. Man, kada ka sake saita mata madubi, na san kallon ta kake yi, ba na so, tunda har ka yi hakan idan ka sake komai zai iya faruwa. Yarima ya faɗa yana haɗe girar sama da ta ƙasa, har ransa yana jin kishin Nuratu. Allah ya huci zuciyar ranka ya daɗe, ba za a kuma ba, amma ita ba ta son kallon madubi kamar wata aljana, cewar Kabir yana sake kallon ta ta miro, still kanta a ƙasa. Cikin tsawa Yarima ya dakatar da shi, idan ka sake danganta Nuratu da aljana dan zan datse harshenka. Yana huci ya ƙarasa maganar, ya juya ya kalli sashin da take zaune, ta ƙura masa ido, tana hango soyayyarta da kishinsa a ƙwayar idanuwanta. Ta jinjina kai haɗi da cije leɓe, tana kallon gefe ɗaya. Wata soyayyarsa na ƙara ruruwa cikin zuciyarsa.
Har suka iso wani rantsatsen waje wanda kallo ɗaya zaka yi wajen ka san yaran masu kuɗi da manyan mutane ne a wajen. Suka yi fakin ta kalle sa ta yi ƙwalƙwal da ido. Yanzu haka zan fita wajen nan? Kana kallon irin suturar da ke jikina? Ka duba muƙamin da kake da shi mana. Ya sakar mata lallausan murmushi yana lumshe idanuwansa sosai, magana ke masa wahala, amma duk lokacin da ta yi magana saurin maida mata yake kan ranta ya ɓaci. Ba ruwanki da kowa sai ni. Na zo wajen nan ne na samu keɓewa da ke. Zama tare da ke yasa ina jin kuzari, bana cikin wata damuwa. Nuratu, ke ɗin tamkar haske ce a rayuwata, kin yaye duk wani duhu da ya tarbe ko ina na rayuwata. Tunda na haɗa ido da ke nake jin ƙaunar ki ta mamaye zuciyata. Ke ce kika dace da ni da rayuwata. Kar ki damu da suturar jikinki. Ni ke nake so ba wani ba. Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin fita daga motar. Ta bi wajen da kallo. Tabbas wannan wajen ba wajen zuwanta ba ne, don haka babu wanda zai ganta a wajen nan sai waɗanda suka zo da ita. Ganin ya fita ta rantse idonta ta buɗe. Idon ta ya sauya kala, take wani abu kamar harsashi ya shiga idanuwan duk wani wanda ke zaune a wajen, sannan ta buɗe mota ta fito. Tana wani taku mai ɗaukar hankali. Daga nesa da su kaɗan Mina da Firdausu suka yi fakin motarsu ta kafe Yarima da ido. Wani kishi ne ya tokare mata ƙirji, musamman yadda ta kafe hannuwansa cikin aljihunsa yana fara'a yana kallon gefensa. Wannan kusan shine karo na farko da Firdausu za ta ce ta tabbata ganin Yarima a friends ɗinsu yana fara'a, kusan ko da yaushe fuskar nan tashi a haɗe take. Nuratu kuwa ita ma kishi ne ya turnuƙe ta, ganin yadda 'yan mata hankalinsu ya komo kan Yarima wanda yake magana, kowa da ke wajen mamakin yadda yake tafe yana magana shi kaɗai yana murmushi, kuma babu alamar waya yake yi a wajen. Sai tsoro ya kama Firdausu, zuciyarta ta fara bugawa da sauri tana tunanin me ke shirin faruwa. A tawa shawarar ranka ya daɗe. A tawa shawarar ranki ya daɗe. Kin san ko gidan sarauta yadda kuke, kuma ki duba ki ga yadda sarki ke matuƙar ji da Yarima. Idan har baki biyo hanyar da zaki haɗa aurensa da Firdausu da gaggawa ba, to kina ji kina gani wannan fansar da ke niyyar ɗauka a kansa za ta wuce ki. Idan har mai martaba ya amince masa da fara auren bare ba 'yar uwarsa ba Firdausi, to za ku zama 'yan kallo. Kuma a hasashen Firdausi ba za ta ba kuma a hasashe na Firdausi ba za ta baki goyon baya ba wajen ramuwar gayyar da kike son yi. Duk da kin riga da kin yi ramuwar gayya akan mahaifiyarsa, wadda a tunaninsa ba ita ce ta haife sa ba, Fulani ita ce mamansa. Bai san mahaukaciyar da yake jin haushinta a ɗakin can ita ta tsugunna ta haife sa ba. Jinjina kai Momi ƙarama ta yi cike da gamsuwa ta ce, kin kawo shawara ke ma Yafindo, saboda dai na ga alamar Fulani ba za ta matsa mai martaba akan ya sa Yarima ya auri Firdausu ba, saboda ta riga da ta zama ita ce matar sarki yanzu. Bayan ni ce na taimaka mata wajen samun cikar burina. Idan kuwa bata bari Yarima ya auri Firdausu ba, to tabbas zan ɓullo mata ta bayan gida dan zan samu mahaifiyarmu akan maganar. Kin san Hajiya Inna ita kaɗai mai martaba ke jin maganarta. Ta yi maganar cike da izza da nuna ita ɗin ta isa. Yafindo ta ja ajiyar zuciya ta sauke ta sake gyara zama cike da kissa ta ce, sannan fa kin san sai mun haɗa da wajen nan da wajen na kan tudu ko? In dai muna son abin da muke so ya tafi yadda muke so, mu nakasa Yarima abu ne mai sauƙi. Murmushin mugunta Momi ƙarama ta yi ta ce, raba shi da ransa nake sanyi. Idan na raba Yarima da ransa hakan zai fi wa mahaifinsa ciwo. Kina tunanin Firdausu za ta amince bayan kin san tana son Yarima kuma ita son gaskiya take yi masa? Sannan baki sanar mata da irin ramuwar da ke sanyi akan Yarima ba. Ina ganin abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Ta ƙare maganar da murmushin gefen baki. Wata 'yar dariya Momi ƙarama ta yi ta girgiza kai ta ce, ki bari kawai Yafindo, dole za ta bi umarni na ko ba ta so. Ni na san ta yadda zan ɓullo wa komai. Fata na dai kawai mai martaba ya ba da ƙarfin haɗa su aure kafin lokaci ya ƙure mana. Don tabbas 'yar da Yarima ke so in dai da gaske ne maganar Firdausi, to zai iya auro ta. Idan kuma na bari ya fara auro ta, to fa 'yata ba za ta samu waje ba. Zan fi so ko zai auri wata kucakar 'yar talakawa, Firdausi ta zama ita ce ta farko. Yadda zan aiwatar da duk wani ƙudurina daga ƙarshe mu jona abin akan 'yar talakawar tunda ta kawo kanta inda Allah bai kawo ta ba. Suka yi dariya gaba ɗaya. Yau bayan magariba zan ciyar Hajiya Inna da maganar. Yafindo ta jinjina kai ta ce, hakan na da kyau ranki ya daɗe. Suka yi murmushi. Momi ƙarama ta ci gaba da sake-saken da take yi a zuciyarta cike da mugunta. Ta cije leɓe ta ɗauki glass cup ɗin da ke gabanta ta kurɓi lemo.
Wai ni kam wancan ba ɗan sarki ba ne? Ku kalla, shi kaɗai ne a tebul ɗinsa, amma kamar fa magana yake yana murmushi haɗe da kashe ido. 'Yan matan da ke gefen tebul ɗin Nuratu da Yarima suke tattaunawa. Kin cika gulma, amma ni ina ga kamar akwai Bluetooth a kunnensa, tunda kin ga gashin kansa ya rufe kunnuwansa, ƙila hira yake yi da budurwarsa, amma yake kashe ido da su murmushi tamkar tana gabansa, amma fa ya burge ni sosai, kyawunsa ya tafi da ni, ji nake yi tamkar na je na zauna a kujerar da ke gabansa. Suka yi maganar suna tafawa. Firdausu kuwa jikin ta rawa yake, a fusace ta miƙe. Mina da ke gefen ta ta riƙo ta, ina za ki je? Kina so ki ji ni ya diska ki a wajen nan? Ki kalli kumatun ki, marin da ya miki shatin yatsunsa ne a kuncinki. Ina ga kin je kin ci mutuncinsa a gabansa. Ina ga kin je kin ci mutuncinta a gabansa. Kika san me zai miki? Jikin Firdausu rawa kawai yake yi, ta fusge hannuwanta daga riƙon da Mina ta yi mata. Tana ƙarasawa ta tsaya a kansu. Nuratu na sakar mata murmushi, suka ganta tsaye a kansu. Kallo ɗaya Yarima ya yi mata ya ɗauke idanuwansa ya ci gaba da kallon Nuratu, wadda ita ma ta yi tamkar bata ga Firdausu ba. Dan in har ta yi wani abin to tabbas mutanen wajen za su shiga ruɗani kuma za su ji tsoro har Yarima ya gane ita ɗin ba mutum ba ce. Nuratu, kin san me? Wallahi bana gajiya da kallon ki. Duka matan duniya fuskar su rikiɗe min take yi ta koma taki. Ina ga idan muka yi aure ko ƙofar ɗaki ba zan rinƙa bari kina fita ba. Ba za ki yi nisa da ni ba Nuratu, dan ke ce kuzari na. Dube ni tamkar ba ni ba ne na zare daren jiya. Ina imagination a kanki. Nuratu ta yi far da ido tana murmushi mai ƙayatarwa. To ai ka sa a ranka duk inda kake muna tare da juna. Domin ni kaɗai tamkar gangan jiki da ruhi ne. Raba mu ba abu ba ne mai sauƙi. Domin ni da kai tamkar jiki da ruhi ne. Domin raba mu ba abu ba ne mai sauƙi. Ina son ka, sai dai gabaki ɗaya ina jin tamkar na kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Wani takaici ne ya cika Firdausi, ji kayan jikin wannan shegiyar, a haka Yarima ke musayar kalaman soyayya da ita. Zai yi magana ta amshe zancen. Gara da kika san kin kai kanki inda Allah bai kai ki ba. Dan ni da kika ganni ba shi da mata sai ni, babu abin da zai yi da ke. Dube ki da kayan jikinki, ke biki ji kunyar biyo su taron jama'a haka ba? Tana nuna mutanen da ke wajen. Hankalin mutane ya soma komawa kansu, ganin haka yasa Yarima ya nuna mata hanya cike da isa. Ke ɓace min daga nan wajen, me kika zo yi? Na gayyace ki ne? Kafin na buɗe ido na kar in ganki a gabana. Yayi kwafaran Firdausi ya ɓaci. Jin yadda 'yan matan gefe suka sheƙe da dariya. Wani takaici ya rufe ta, nan da nan ta soma ganin duhu. Tunda take bata taɓa shiga takaici da baƙin ciki da jin kunya irin na yau ba. Musamman yadda take takawa ana yi mata ihu. Nuratu ta bi ta da kallo. Ta juyo da kallon ta gare shi, ta dan haɗa fuska, duk da kishin Yarima da take ji, duk da kasancewar ta ba jinsin mutum ba, amma ita kanta bata ji daɗin ganin wulaƙancin da Yarima ya yi wa Firdausu ba. Ko ba komai ita ma mace ce, duk da ita ɗin mutum ce. Ganin damuwa a fuskar Nuratu ya sa Yarima ya dakatar da ita za ta yi magana. Tashi mu je kin ji, mu bar nan wajen. Ya miƙe yana waige-waige yana neman su Hafiz. Daga can nesa su Hafiz ke kallon komai. Hafiz ya yi tsaki ya ce, gashi shammu yake nema, dubi yadda ya wulaƙanta Nana akan waccan kucakar yarinyar, dubi kayan jikinta. Ni wallahi kunyar zuwa da ita wajen nan na yi. Kalle ta fa yarinyar da ko matsayin 'yar wanke-wanke bata kai a masarautar mu ba. Ya ja tsaki. Ai shawararka kawai ita ce za mu bi wajen ganin sun rabu da zarar ya huta da ita. Dole zai rabu da ita. Ai ni haushinta ma nake ji. Mu ƙarasa gashi can yana jifan mu da wani kallo. Dattigal ɗin ta tafi mota. Suka jero suna tafe suna hira suna mita. Nuratu na mota tana kallon yadda 'yan mata ke zuwa suna tsayawa gefensa ana yi musu hoto, yayin da ta wani gefen kishi ya turnuƙe ta, gefe guda kuwa cike take da fargaba, domin lokacin da Firdausu ta tsaya a kanta tana kallon dogarawan mahaifinta a wajen, ta san ya ji ta shiru ya sa ya turo a duba ta, don mahaifinta baya son abin da zai taɓa ta, musamman yadda ta koma cuɗanya da bil'adama. Fatanta kada su sanar masa don zai ɗau hukunci a kanta da wannan fargabar. Suka shigo suka ja mota. Minti minti Yarima yana ƙoƙarin haɗa ido da ita, sai dai fushi take yi da shi. Ga wani kishinsa da take ji. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.